Izzar So na faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta.
Abin da nake so ka sani shine, a duniya ne aka baka dama ka je masallaci kai sallah. In ka ga dama za ka je kai sallah, in ka ga dama kar ka yi. A duniya ne aka baka dama ka je ka karanta Alkur'ani mai girma. In ka ga dama ka karanta, in ka ga dama kar ka karanta. A duniya ne aka baka dama ka yi amfani da dukiyar da kake da shi ka aikata aikin alkhairi. In ka ga dama ka aikata, in ka ga dama kar ka aikata. Sannan a duniya ne aka baka dama ka je ka sada zumunci. In ka ga dama ka aikata, shi ma in ka ga dama kar ka aikata. Amma ina so ka sani, daga ranar da ajali ya zo maka, to wannan dama fa ta ƙare.
Izzar So na faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa.
Yau ne ɗaurin auren a Rumaisa da Faruku. Walin ango ya zo, walin amarya ya bayyana. Ga kuma liman.
Ko da coincidence ko babu coincidence, haƙƙinka ne ka gano me yake faruwa, don akan haka nake biyan ka. Ina ɗiban maƙudan kuɗi in baka, saboda haka na baka ƙanƙanin lokaci ka gano abin da yake faruwa.
Kenan na zama matar mutum biyu?
Yo, ai wannan bikin baya buƙatar kowane irin shagali.
Yaya za a yi in iya rayuwar aure a gidaje guda biyu daban-daban?
Duk za mu tsara yadda za a yi ta riƙa kasancewa.
Ni zan ɗauki mataki da kaina, ba sai na sa wani ba.
Za a riƙa maka kallo da wannan baƙin fentin.
Get out of my sight!
Ban san me dalilin da ya hana shi wa kotu bayani kai tsaye ba.
Idan ya gabatar da hujjoji, kai ma sai ka gabatar da hujjojin da za su lalata nashi.
Hukuncin da na yanke wa rayuwata ban yi tunani a kai ba.
Yanzu lalacewar ka ta kai ka riƙa yi wa matar ka laɓe?
Wannan kitsin babba ne.
Ya za a yi ka yi yadda za a lalata kes nan ya mutu ba tare da kowa ya sani ba?
Ba za ki dawama cikin wannan ƙaddarar ba.
Matar Mutum Biyu a tashar Kahutu Entertainment da ke kan manhajar YouTube, 1 ga watan Agusta da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matar Mutum Biyu, wata magana ga Matar Mutum Biyu.
Gabatar muku da sabon kamfaninmu na magunguna mai suna Lilong Nigeria, wanda magungunansa ba su da side effect ko kuma cutarwa a jikin ɗan adam, sai dai su ƙara maka lafiya. Bayan haka muna da kayayyaki na motsa jiki wanda za su ƙara maka lafiya ba tare da ka je ka yi gudu ba ko kuma ka je filin ƙwallo ba.
Wannan shine Noni Berry. Yana maganin ciwon mantuwa, sannan kuma yana maganin ciwon kansa. Bugu da ƙari yana maganin malaria. Za ku samu Noni Berry a Lilong, Nigeria.
Hydrogen Rich Water Flask yana creating natural insulin musamman ga masu ciwon siga. Sannan idan mutum yana so ya rage ƙiba ko maiko a jikinsa, idan ka yi amfani da wannan flask ɗin, insha Allahu za ka rage. Sannan idan kana amfani da wannan flask ɗin, ba ka buƙatar ka je ka sha wani energy drink ko wani abu wanda zai ƙara maka ƙarfi ko kuzari. Za ku iya samun sa a Lilong Nigeria.
Kingsman Candy yana ƙara lafiya da kuzari, sannan kuma yana maganin ciwon baya da ciwon ƙoda. Bugu da ƙari kuma mata za su iya amfani da shi don maganin sanyi. Ana iya samun sa a Lilong, Najeriya.
Black Soya Beans Powder yana maganin ciwon siga da maiko, sannan kuma yana maganin matsalolin hanji. Ga mai buƙatarsa sai ya same mu a Lilong, Nigeria.
Yawwa, wannan shine energy room. Idan ka shiga ciki ka zauna na tsawon minti 20, daidai yake da tsawon gudun kilomita 10. Sannan idan ka shiga ka zauna na tsawon minti 20, daidai yake da massage, wato tausa ta tsawon minti 30 a jikin ɗan adam. Sannan akwai na maza, akwai na mata, akwai wanda mace da namiji za shiga ko mata da miji duk za su iya shiga. Sannan za ka iya zuwa ka shiga a Lilong Nigeria. Sannan akwai na sayarwa a kamfanin Lilong Nigeria. Domin ƙarin bayani sai ku same mu a adireshinmu na Linglong Nigeria, number 72B kan titin Ahmadu Bello Way, daura da Crescent Primary School. Ko kuma ku kira wannan lamba da take jikin talabijin ɗinku domin ƙarin bayani. Lilong Nigeria, sai kun zo.